Cikin labaran za a ji cewa ma'aikatar lafiya ta shawarci al'ummar Kano su ƙaurace wa tarukan cunkoson jama'a matsayin matakan kariya daga cutar mashaƙo. Gwamnonin jam'iyyar PDP kuwa na wata ganawa a Abuja kan rikicin siyasa a jihar Rivers. Sannan kuma za a ji cewar majalisar dattijan ƙasar nan na bincike akan biyan ma'aikatan kamfanin buga kuɗi na ƙasa albashi naira biliyan 14. Ƙasashen ƙetare, shugaba Biden zai cire Uganda da wasu ƙasashe guda uku daga yarjejeniya ta kasuwancin Amurka da Afirka. Sannan ɓangaren wasanni za a ji yadda 'yan matan Najeriya na ƙungiyar Super Falcons suka yi nasara a kan takwarorinsu na Habasha a wasan neman gurbin gasar Olympics ta shekarar 2024. Tuna sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da almuru da fatan yini cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Talata, 16 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1445 bayan hijira ta fiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Ne da ke nan 35 ga watan Oktoba na shekarar 2023 miladiya. Sai gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. Hukumar da ke yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki a Kano ta ce ta fara aikin gwajin tantance lafiya da mutane akalla 147 da ke son zama ma'aurata. Hakan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da jami'in yada labarai na hukumar Usman Datti ya fitar ga manema labarai a yau. A cewar Datti dai, babban daraktan hukumar Dr. Usman Bashir shi ya bayyana hakan yayin da yake duba aikin tantancewar, inda ya bayyana ana gudanar da aikin ne da nufin samun kulawar likitoci ga masu son yin auren. Haka kuma shugaban ya buƙaci masu son zama ma'aurata a kan su ɗauki wannan aiki da matuƙar muhimmanci, domin gwamnatin Kano ta samar da isassun kayayyakin aiki da kuma ma'aikatan lafiya domin tabbatar da tantancewar cikin nasara. Shi ko kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf kiraye ga jama'a kan su guji shiga tarukan jama'a da basu zama dole ba domin kare kansu daga kamuwa da cutar nan ta mashako. Dr. Labaran Yusuf ya yi wannan kira ne a wata sanarwa da aka raba manema labarai daga sashen hulɗa jama'a na ma'aikatar. Matakin dai a cewar sanarwar na ƙara wayar da kan jama'a ne akan wajibcin tabbatar da ganin an ɗauki matakan kariya tsakanin kowa da kowa da nufin daƙile yaduwar cutar ta mashako a Kano. Kwamishin ya bayyana cewa cutar ta mashako cuta ce da ke yaɗuwa, don haka dukkanin mutum da ake zargin ya kamu da cutar ko kuma yana ɗauke da alamun cutar, to akwai buƙatar killacewa. Sama da ma'aikatan majalisar dokoki 1,000 ne a Kano suka bi sahun takwarorinsu na faɗin Najeriya domin rufe harabar majalisar dokokin yayin da aka shiga rana ta biyu ta yajin aikin sai baba ta gani. Wakilin Victor Christopher ya rawaito cewa mambobin ƙungiyar sun rufe ƙofar shiga harabar majalisar, inda suka hana ma'aikatan majalisar da kuma 'yan majalisar shiga. Haka kuma da rahotanni sun ce ma'aikatan majalisar sun makala wasu korayen ganye a babbar ƙofar shiga majalisar dokokin ta Kano domin nuna goyon bayan su ga yajin aikin na sai baba ta gani a ƙasa baki ɗaya. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan majalisar dokoki reshen jihar Kano Kumar Bashir Yahaya ya ce za su ci gaba da yajin aikin da kuma ƙauracewa bakin ayyukansu har sai an biya dukkanin bukatun da suke nema. To da zarar dai komai ya kammala, za a ji mu da kalaman Kwamar Bashir Yahaya, wanda ya kasance shugaban ƙungiyar ma'aikatan majalisar dokoki a Kano. Ƙungiyar suna buƙatar a gudanar da cikakken wato bukatunsu na aiwatar da ikon cin gashin kai ta fuskar tafiyar da harkokin kuɗi da kuma tabbatar da ganin an inganta albashi na ma'aikata na majalisar dokoki a Najeriya. To a dai cikin labaran na ƙasa da na ƙetare a wannan lokaci, hukumar kula da ingancin kayayyaki ta ƙasa SON ta shirya tsab domin gurfanarwa tare da ƙwace takardar izini daga dukkanin wani mai masana'anta da yake biyayya ga tsarin samar da kayayyaki masu inganci na hukumar. Babban daraktan hukumar Dr. Ifeanyi wato Chukwunoso, wanda ya bayyana hakan yayin wani taro na raba takardar shaida ga masu kamfanoni guda 57 da aka gudana a Kano.
Domin kiyaye masu siya na kayayyaki daga siyan kayayyaki marasa inganci a faɗin jihar ta Kano da ƙasa baki ɗaya. Dr. Okeke, wanda ya samu wakilcin daraktan hukumar mai kula da shiyar Kano, Albert Wolfos, ya kuma bayyana cewa hukumar za ta rufe dukkanin wata masana'anta da ke samar da kayayyaki marasa inganci ko kuma waɗanda ba su da sahihanci na takarda da aka tabbatar da ganin cewa tantance kayayyaki ce, domin kare dukiya da kuma rayukan al'umma a faɗin jihar Kano, musamman ma waɗanda suke sayan kayayyaki.
Wanda bai zo ba da wanda muka bashi certificate, in ya je yana yi kuma abin da ba daidai da certificate da muka bashi na inganci ba, in muka kama shi, akwai hukuncin da za a yi masa. Dama a cikin law ɗin, mai sayar da kayan, wanda kayan da ba kyau, shi yana da laifi, akwai nashi abin da za a yi mishi. Wanda kuma yake distributing ko kuma yana ɓoye kayan nan, shi ma yana da nashi. Shi mai yi din ma da kanshi, mai yin kayan nan, yana da nashi laifi. Akwai sunan a rubuce daban-daban ko da nashi a cikin law ɗin nan na Standards Organization of Nigeria.
Da yake zantawa da wakilinmu Bashir Faruk Domin ya, shugaban ƙungiyar masu masana'antu reshen Bompai da Jigawa, Bello Isiyaku Umar, ya buƙaci waɗanda suka karɓi takardun shaidar na amincewa da kayayyakinsu a kan su kula da ingancin kayayyakin da suke sarrafawa a kowane lokaci.
Qualityn kayan su ne da yadda suke sarrafa kayan su yasa Standard Organization ta ba su wannan certificate din. To shi wannan standard din da suke da, sai sun ƙoƙari sun riƙe shi, sun ci gaba da yin kaya masu quality. Sannan kuma su sani wannan certificate da aka ba su zai ƙara nuna mahimmancin kayan su wajen a ko ina suka fitar, in a ƙasar nan ne, a wata ƙasar ne ma, zai nuna kayan su suna da inganci, masu inganci.
To daga birnin Dabin bari mu tafi can jihar Ekiti, inda gwamnatin jihar ta umarci asibitoci da sauran cibiyoyin kiwon lafiya kan su riƙa karɓar waɗanda harbin bindiga ya ritsa da su domin yi musu aiki ba tare da rahoton likita ba. Kwamishinan lafiya da kuma ayyuka na musamman na kula da harkokin jama'a jihar, Dr. Oyebanji Filani, shine ya bayyana hakan biyo bayan umarni ya aiwatar da dokar tilasta kula da lafiya ga waɗanda rikici ya shafa ko kuma waɗanda ayyukan yan bindiga ya shafa ta shekarar 2017 ba tare da wani ɓata lokaci ba. Dr. Fulani dai ya bayyana cewar rauni na harbin bindiga al'amari ne na gaggawa da ya kamata a ce likitoci su riƙa dubawa, inda a cikin mintuna kaɗan komai ka iya faruwa ga mara lafiyar. Ya kuma buƙaci ma'aikatan kiwon lafiya da kuma masu ayyukan ceto akan kada su riƙa fargabar karɓar waɗanda harbin bindiga ya ritsa da su. Akwai dai rahotanni a asibitoci da ke bayyana cewar ana ƙin kulawa da waɗanda harbin bindiga ya ritsa da su ba tare da karɓar rahoto daga 'yan sanda ba, wanda hakan ya saɓa wa doka. To a nan kuwa, kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja ta soke hukuncin hana Chief Timipre Sylva na jam'iyyar APC tsayawa takarar gwamna. Mai shari'a Binta Zubairu dai ta bayyana cewar mai shari'a Donatus Okoro na babbar kotun tarayya ya yi kuskure wajen bayar da umarni na korar Sylva a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen gwamnan jihar Bayelsa da za a gudanar ranar 11 ga watan Nuwamba da ke daɗe. Kotun ɗaukaka ƙara dai ta bayyana cewa batun hurumi a shari'a batu ne da yake da matuƙar muhimmanci a dukkanin wani al'amari na zaɓe, kuma tun da farko dai karamar kotun ba ta da hurumi a kan dukkanin wani abu da ya shafi wannan shari'a kan dukkanin wani mataki musamman da aka ɗauka na baya. Daga bisani dai kotun ɗaukaka ƙarar ta soke hukuncin da mai shari'a Donatus ya yanke wanda ya hana Sylva shiga zaɓen ranar 11 ga wata mai kamawa. Mai shari'a Zubairu dai ta kuma bayar da umarni a biya diya ta naira miliyan 1 ga Timipre Sylva. A nan kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja ta bayyana Natasha Akpoti ta jam'iyyar PDP a matsayin halattacce sanata a Kogi ta Tsakiya yayin zaɓen da aka gudanar a watan Fabrairun shekarar 2023. Kotun ta kuma yi watsi da ƙarar da Abubakar Ohere na jam'iyyar APC ya shigar saboda rashin cancanta. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ne ta jihar a watan Satumba ta bayyana Akpoti a matsayin wadda ta lashe zaɓen sanata a Kogi ta Tsakiya, wanda hakan ya bata nasara kan Ohere. A yayin da yake yanke hukunci dai na bai da a yau ɗin nan, shugaban kotun mai shari'a Ka Ojiko ya bayyana cewar an samu aringizo a sakamakon Ohere a narin fannin zaɓe guda tara ƙaramar hukumar Ajaokuta.
Duk cikin labarin na ƙasa da na ƙetare, kotun ƙoli ta ɗage ranar da za ta fara sauraron ƙarar da jam'iyyar APGA ta gabatar da ke neman a tsige Hope Uzodinma a matsayin gwamnan jihar Imo zuwa ranar 5 ga watan Disamba na shekarar da muke ciki ta 2023. Don za a yi tunawa da a shekarar 2020 ne jam'iyyar APGA ta shigar da ƙara, inda jam'iyyar ta bayyana cewa ya kamata a sake yin wani sabon zaɓe a jihar bayan da kotu ta soke zaɓen ɗan takarar jam'iyyar PDP Emeka Ihedioha. Kotun kolin dai ta sanya yau ɗin nan domin fara sauraron karar, sai dai kuma a lokacin da 'yan jarida suka ziyarci kotun kolin yau Talata, ba a sanya batun a cikin jerin shari'o'in kotun da ba. Ɗaya daga cikin magatakardan kotun kolin da ya shaida manema labarai cewa an ɗage shari'a zuwa 5 ga watan Disamba, sai dai kuma ba bayar da dalilin ɗage wannan shari'a ba. Gwamnatin jihar Rivers ta bayyana, wato gwamnan jihar Rivers, wato Sim Fubara, da kuma gwamnonin jam'iyyar PDP a yanzu haka dai suna wata ganawa masaukin gwamnan jihar Oyo da ke can birnin tarayya Abuja. Fubara dai, wanda shine mataimakin shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP, ya halarci taron a karan farko tun bayan zaɓensa a matsayin mataimakin gwamnan jam'iyyar, wato mataimakin shugaban, wato ta matsayin mataimakin shugaban jam'iyyar, musamman ma shugaban gwamnoni kenan na jam'iyyar ta PDP. Gwamnonin jam'iyyar PDP guda 11 daga cikin 13 ne suka halarci taron. Jadawalin taron zai mai da hankali ne akan zaɓukan gwamnoni da ke tafi a jihohin Kogi da Bayelsa da kuma jihar Imo. Sai dai a cikin wata majiya dai ta shaida manema labarai cewar rikicin siyasar jihar Rivers shi ma ya shiga sauran manyan batutuwa da za a tattauna yayin taron na gwamnonin jam'iyyar PDP a can birnin tarayya Abuja. A jihar Rivers dai, gwamnan jihar ya musanta rahotanni da waɗansu kafafen yada labarai ke yadawa cewar ya kori babban jojin jihar mai shari'a Simon Amadi da kuma shugaban ma'aikatansa mai suna Chidi Amadi, tare da dakatar da shugabannin ƙananan hukumomin jihar guda 23. Ha kuma dai an yi tare da raɗin cewar gwamnan ya kori babban mai tsaronsa a sakamakon rikici da ya barke a majalisar dokokin jihar biyo bayan wani yunkuri da aka fara na yunkurin tsige shi daga kan kujerarsa. Sai dai kuma wata sanarwa da kwamishinan yada labarai na jihar ya fitar a yau da nan ya ce babu gaskiya a cikin rahoton da ake yadawa kafafen yada labarai daban-daban, wanda ya bayyana a matsayin kalamai da kuma rahotanni marasa tushe. Ita kuma majalisar dattijan Najeriya ta amince da naɗin Musa Zak Adedeji a matsayin shugaban hukumar tara kuɗaɗen haraji ta ƙasa. Da ya bayyana babban zauren majalisar domin tantance shi, Adedeji ya bayyana shirinsa da inganta kuɗaɗen shiga a faɗin ƙasar nan, inda ya bayyana cewa akwai ƙarancin bayanai na ɓangare da na ɓangaren mai da iskar gas ta yadda ake samun kuɗaɗen shiga a ɓangaren. A cewar sa dai, babbar matsalar da ake fuskanta a ƙasar nan ita ce rashin samun bayanan da suka dace akan muhimman batutuwa da za a yi aiki da su. Kazalika ya kara da cewar hakan zai samar da isassun bayanai akan hakikanin adadin danyen man fetur da ake shigowa da shi cikin, wake da hakikanin danyen man fetur da kuma sauran man fetur da aka tace da ake shigowa da shi cikin ƙasar nan, har ma da irin harajin da ya kamata a ce an biya. Ya kara da cewa za a yi amfani da bayanan ne wajen zakulo masu hannu da shuni da ke kaucewa biyan haraji a faɗin ƙasar nan. Babban bankin ƙasa CBN kuwa ya watsi da wata jita-jita da ake yadawa cewa yana yin wani shiri na kirkiro da sababbin takardun kuɗi wanda zai fara aiki daga watan Janairun shekarar 2024. Martanin babban bankin na CBN dai wanda ya bayar ya zo ne a bisa la'akari da ikirarin da wasu ke yi cewar akwai aniyar sake fasalin kuɗin ƙasar nan. Babban bankin ya kara da cewa duk da cewa bankin na iya yin la'akari da gyare-gyare, amma dole ne ya kasance daidai da dokar bankin ta shekarar 2007. Wato rahotanni sun tabbatar da cewa bayan hakan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da daraktan sadarwa na bankin Isa Abdulmumin wanda aka wallafa a shafin X na bankin na CBN, inda ya buƙaci 'yan Najeriya akan su watsi da jita-jitar da ake yadawa. Gwamnatin majalisar dattijai yana bincike a kan kamfanin buga kuɗi na ƙasa kan ƙarin albashi ga ma'aikata ba tare da neman amincewa na hukumar kula da albashi da kuma kuɗin shiga ta ƙasa ba. Shugaban kwamitin kula da baitulmali na majalisar dattijai Ahmad Wadada shi ya bayyana hakan a wata, wato a lokacin da shugabancin kamfanin na buga kuɗi na Najeriya ya bayyana a gaban kwamitin domin amsa tambayoyi dangane da rahoton binciken kuɗi na shekarar 2019. Rahoton da ya bayyana cewa kamfanin Ya amince da naira biliyan 14 domin ƙarin albashi da alawus alawus na ma'aikata a tsakanin shekarar 2016 zuwa shekarar 2019 ba tare da neman amincewa ba. Manajan darakta na kamfanin, Alhaji Ahmed Halilu, shi ne ya yi kirarin cewar kamfanin baya buƙatar wani izini daga hukumar kula da albashi domin yana da wata rajista ƙarƙashin dokar kamfanoni, ko da yake daga bisani ya amince da cewa an aikata ba daidai ba. Wasu matasa a yankin Ojobo da ke ƙaramar hukumar Ele Oluji a can jihar Ondo sun nuna rashin amincewarsu da shirin da ake yi na kawo cikas ga shirin zaɓen sabon sarki a garin. Kujerar dai ta kasance babu kowa bayan rasuwar Oba Babajide Bamin Bala, wanda ya mutu a watan Mayun shekarar 2023 da muke ciki, bayan ya shafe shekaru 5 akan karagar mulki. Masu zanga-zangar dai sun yi zargin cewar waɗansu jami'an gwamnati sun yi shirin kawo cikas ga shirin tare da ɗora wani wanda kuma a cewar su shine ya samar da sabon sarki. A yan zanga-zangar dai matasan sun yi tattaki zuwa harabar ma'aikatar ƙananan hukumomi da sarautun gargajiya ta jihar ta Ondo, suna masu rera waƙoƙi daban-daban na nuna bore. Ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Ana ma iya sauke manhajar mata Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da shan labaran daga ko'ina a faɗin duniya da sauran shirye-shiryen mu. Ba kuma za a iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban ƙasa Amurka Joe Biden ya bayyana shirin korar ƙasashen Uganda da Gabon da kuma Jamhuriyar Niger, har ma da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya daga wani shirin kasuwanci na musamman na Amurka da Afirka mai suna, wato mai suna Dokar Ci Gaba ta Afirka da Samun Damammaki. Biden da ya yi bayanin cewa ƙasashen da abin ya shafa ko dai suna da hannu a cikin mummunan wato take haƙƙin ɗan adam ko kuma rashin samun ci gaba na mulkin demokuraɗiyya. Ƙasar Amurka dai ta gabatar da shirin ne a cikin shekarar 2000 wanda ya bai ƙasashen Afirka kenan wato da hamadar Sahara damar shiga Amurka ba tare da haraji ba kan kayayyaki fiye da akalla 1,800. A watan Mayu da ya gabata ne dai gwamnatin ƙasar Amurka ta bayyana cewa tana tunanin cire ƙasar Uganda daga yarjejeniyar kasuwancin tare da sanyawa ƙasar takunkumi bayan ta amince da dokar nan ta hana neman jinsi da kuma wasu batutuwa da suka jawo cece kuce a ƙasar. Da sauran sassan duniya kuwa, Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa Isra'ila ba za ta amince da dakatar da yaƙin da take yi da ƙungiyar Hamas a zirin Gaza ba, kuma za ta ci gaba da shirinta na kawar da ƙungiyar. Netanyahu dai ya bayyana cewa duk yaƙin ya yi sanadiyar duk da yaƙin ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula ba a yi niyyar ba, wato da ba a yi niyya ba, kuma da kuma harin da Isra'ila ke kaiwa Gaza wanda Hamas ke da iko da shi, yanki ne tsakanin wayewa da wato ya tabbatar da cewa yaki ne da ake domin tabbatar da gwagwarmaya. Yana mai kira da kawayen ƙasar akan su tabbatar da ganin sun goyi bayan Isra'ila. Har-haren Isra'ila dai sun kashe Falasɗinawa sama da 8,000 tun daga ranar 7 ga watan Oktoba, kusan rabin su sun kasance ƙananan yara, kuma an tabbatar da cewa adadin waɗanda suka mutu zai iya karuwa a cikin sauri yayin da ƙasar Isra'ila ke fada da ayyukanta a kan zirin Gaza, inda take ci gaba da kaddamar da har-hare.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Da fagen harkokin kasuwanci, shugaban kwamitin shugaban ƙasa kan manufofi na kasafin kuɗi da sake fasalin haraji, Taiwo Oyedele, ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa shirin da gwamnatin tarayya ke ci gaba da yi na bullo da sabbin ƙa'idojin canjin kuɗaɗen waje zai kai ga samar da hakikanin daraja ga naira. Ya kuma bayyana cewa shirin, wanda zai hada da yaƙi da kuɗaɗen haramun, zai sanya naira ta cike giɓin da ake da shi, musamman ma a Ɓangaren canji a hukumance wadda ba a hukumance ba, sannan kuma zai tabbatar da ganin naira ta kai farashi mai daraja mafi kyau da ake buƙata a ƙarshen shekarar 2023. A cewar sa gwamnati na ganin tana iya ƙoƙarinta domin ganin an daidaita farashin na dala a kan naira, wanda ya bayyana cewa ana fatan ya koma zuwa 650 zuwa ko naira 750. Oyedele ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya za ta kafa dokoki na gaskiya dangane da yadda ake gudanar da kasuwanni bayan an kawar da dukkan wani koma baya na buƙatar dala da aka kiyasta kimanin dala biliyan 6.7.
Za ku saurari labarin wasanni.
'Yan wasa Rashida Ajibade ta Atletico Madrid ta fafata a wasan da suka yi a yau ɗin nan Talata a yammacin wannan rana, inda Super Falcons ta Najeriya ta lallasa Habasha da ci 4 babu ko a wasan neman gurbin shiga gasar Olympics ta shekarar 2024. A wasan farko da an tashi wasa kowace ƙungiya na da ɗaya tsakanin Najeriya da ƙasar ta Habasha, wanda hakan yasa Najeriya ta yi nasara a karawar jimilla da ci 5-1 kenan. Da ma dai tun da farko 'yan wasan gaba ta Super Falcons mai suna Rinsola Babajide ta bayyana cewa ba za su lamunci bai magoya bayan su kunya ba a lokacin da za su yi wannan karawa ta yammacin wannan rana tsakanin su da ƙasar ta Habasha a wasan neman shiga gasar cin kofin Olympics ta shekarar 2024.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
Ta rana mai kamar ta yau din da ke zama 31 ga watan Oktoba ma shekara ta 1984, mace ta farko da ta fara riƙe matsayin firaminista a ƙasar Indiya mai suna Indira Gandhi aka yi mata kisan gilla a wajen gidanta da masu tsatsauran ra'ayi suka aikata. Mutuwar ta tare ta haifar da tarzoma a ƙasar Indiya da musamman birnin New Delhi, inda aka kashe dubban masu wato dubban wasu mutane. Daga ƙarshe kuwa, rana irin ta yau dan 31 ga watan Oktoba shekara ta 2012, wani harin bam da aka kai a gefen hanya a lardin Helmand na ƙasar Afghanistan ya kashe fararen hula guda 10, wanda hada da mata da kuma ƙananan yara. Tun sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na ƙasa da na ƙetare a wannan almuru, amma kafin mu salama akwai maimacin kanun su. Tun da farko da an cewa ma'aikatar lafiya a Kano ta shawarci al'umma kan su kauracewa tarukan cunkoson jama'a waɗanda ba su zama dole ba a matsayin matakan kariya daga cutar na ta mashako. Gwamnonin jam'iyyar PDP daina wata ganawa a birnin tarayya Abuja dangane da rikicin siyasa da ya kunno kai a jihar Rivers. Majalisar Dattawa kuwa na bincike akan biyan ma'aikatan kamfanin buga kuɗi ƙarin albashi na naira biliyan 14. A ƙasashen ƙetare, an ji yadda shugaba Biden ya bayyana cewa zai cire ƙasar Uganda da wasu ƙasashe guda uku daga yarjejeniyar kasuwanci ta Amurka da Afirka. Haka kuma an ji yadda 'yan matan Najeriya na ƙungiyar Super Falcons suka yi nasara akan takwarorinsu na Habasha a wasan neman gurbin gasar Olympics ta shekarar 2024. In kai kurma yana gudu gani yayi ba ji ba, in kai kurma na gudu gani yayi ba ji ba, karin magana kenan a wannan rana ta Talata. To amar da wannan Balaraba Isa wanda ya tsara labaran kamar da aka ji, Jamilu Siyoji Adam ta tallafa da fasara, wasu sarki sarrafa na'ura domin sada mu da ku. Sunana Nura Haruna Muji, nake fatan za a kasance lafiya.
Taskar Arewa.
Taskar Arewa.
Daga nan mita 93.1 Arewa.
Wannan abun.